Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Saudala, littafin Neat Lady, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Hijabi ta sa ta nufi fat ɗin Abdul don Umma kar ta yi magana. Da sallama ta shiga falon tana ɓata rai, amsa sallamar ya yi ba tare da ya ɗago ba. Zama ta yi tare da faɗin, haka kawai a takura wa mutum bayan an san ba na son zuwa wannan ɗakin, ta faɗa tana turo baki. Ko kallonta bai yi ba balle ya tanka mata. Haɗe rai ya yi ya kalle ta ya ce, yauwa ke, ɗazu shi ne kika yi wa Mai Hadi rashin kunya ko? To ki shiga hankalinki, kar ki ƙara yunƙurin aikata haka, in ba haka ba hmm. Saudala cikin mamaki ta ce, waye kuma Hadi? Ni dai na san ban san wani Hadi ba. Tsaki yayi ya ce, ba Hadi na ce miki ba, Mai Hadi da ta zo ɗazu. Kallonsa Saudala ta yi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, yo, ni in ba skeleton ka ce ba, ba zan taɓa ganewa ba. Ashe kai ma ka san siffar maza ne da ita, tun da gashi kana ce mata wai Hadi. Ba wani Hadi, ba wani Hadi, wayo kake mata kana faɗa mata sunan maza. Kallonta yake yana mamakin yadda lokaci ɗaya ta canza masa magana. Dariyarta ce ta katse masa tunani. Dariya take sosai ta ce, kawai so nake bikinku ya zo in ga mutane za su bambance waye angon wace amaryar, tunda siffar ku ɗaya. Murmushi ta yi ta ce, ka zuba ido za ka ga saurayina da zan aura, kai kanka sai ya burge ka. Cikin fushi ya miƙe ya nufi inda take ya miƙar da ita ya ce, idan kika ƙara zancen wani saurayi wallahi sai na ɓalla ki. Banza mara kunya, ni za ki kalla ki ce wai wanda za ki aura? Cikin mamaki da tsoro Saudala take kallonsa. Tsoronsa ne ya kama ta ganin yadda lokaci ɗaya ya wani burkice kamar ba shi ba. Dakewa ta yi ta ce, to ba gaskiya na faɗa ba. Wuyanta ya riƙe ta baya ya ce, har yanzu ba za ki daina faɗa ba ko? Wato ke dai ba za ki daina yi min rashin kunya ba. Yau zan yi maganin ki. Bakin da yake rashin kunyar yana gama faɗar haka ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Mutsu-mutsu Saudala take tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Shi kuwa Abdul ya kasa sakinta saboda wani sabon yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Saudala kam gaba ɗaya lips ɗinta zafi yake. Banda hawaye babu abin da take yi. Ganin yana ƙoƙarin cire mata hijabi ya sa ta ture shi da ƙarfi ta yi ɗaki da gudu. Kan kujera ya zauna yana maida numfashi, idonsa a lumshe yana tunanin shi da yake ƙoƙarin koya mata hankali sai gashi yana ƙoƙarin jawo matsala. Fitowa ta yi daga ɗakin tana goge bakinta, kallonsa ta yi ta ce, Allah ya isa mugu kawai, kuma sai na faɗa mama. Buɗe ido ya yi ya kalle ta ya ce, oh, har yanzu bakinki bai mutu ba, bara ki gani. Ku ji mutum da ƙarfin hali. Ya faɗa yana juyowa ta jikinsa. Hijabin jikinta ya fara ƙoƙarin cirewa, ai kam suka fara kokawa, murɗe mata hannu ya yi ya cire hijabin. Hannunsa ya fara yawo da shi a jikinta, ita kuwa Saudala banda kuka babu abin da take. Rigarta ya ɗaga sama yana ƙoƙarin cire ta gaba ɗaya. Riƙe masa hannu ta yi tana girgiza masa kai tana hawaye. Abdul kuwa gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. Romancing ɗinta yake sosai. Wani ƙarfi ne ya zo mata, ta ture shi ta miƙe a guje ta yi ɗaki tana maida numfashi. Shi kuwa Abdul riƙe ciki ya yi, jin yadda mararsa take murɗawa. Kwanciya ya yi yana murƙususu. Fitowa Saudala ta yi da niyyar barin fat ɗin gaba ɗaya. Ganinsa ta yi a kwance yana riƙe da ciki yana cije baki. Kamar ta share shi sai kuma ta ga kamar da gaske yake. Ƙarasawa ta yi wajen shi a hankali tana gudun kar kuma ya riƙe ta.
A hankali ta ce, "Yaya Abdul, lafiya?" Ganin da gaske ciwon yake sai ta ce, "Bara na je na faɗa wa mama." Ta faɗa tana niyyar barin wajen. Hannunta ya riƙe ya ce, "Ki shiga ɗaki ki duba cikin durowa ki ɗauko min magani," ya faɗa cikin dashewar murya. Cikin sauri Saudala ta shiga ɗakin ta duba ta ɗauko ta kawo masa haɗe da ruwa. Karɓa ya yi ya sha yana ajiyar zuciya. Kujerar da yake a zaune Saudala ta zauna tana yi masa sannu. A hankali ya ce, "Haɗo min black tea amma kar ki saka shuga. Ki matse min lemon tsami a ciki ki kawo min." Miƙewa Saudala ta yi ta haɗo masa ta kawo masa, karɓa ya yi ya sha ya rintsa ido har ya shanye rabin kofin sannan ya ajiye. Jingina jikinsa ya yi da jikin kujera har ciwon ya lafa. Saudala kuwa kallonsa kawai take, har cikin ransa tausayi yake bata. Inda ta tashi ta koma ta zauna tana faɗin, "Sannu, ya ciwon cikin?" Sai a sannan ya buɗe idon da suka koma ja ya ce, "Da sauƙi," ya faɗa yana kwantar da kansa a kan cinyarta. Yunƙurin miƙewa take, cikin sanyin murya ya ce, "Please ki bar ni, na fi jin daɗin haka." Haƙura ta yi ta zauna tana kallonsa. Shi kuwa Abdul tunani yake a ransa, wai yanzu wannan 'yar ƙaramar yarinyar ce ta jawo masa ciwon mara, wannan 'yar ficikar. Da wannan tunani bacci ya yi gaba da shi, ita kuma tana tunanin abin da ya mata har bacci ya ɗauke ta a zaune. Cikin dare Abdul ya farka. Zaune ya tashi yana ƙarewa Saudala kallo da take bacci a zaune. Miƙewa ya yi ya ɗauke ta ya shiga ɗaki ya kwantar da ita a kan gado. Toilet ya faɗa ya yi wanka ya hau kan gadonsa. Ya yi wankan da ya hau kansa ya yi alwala ya zo ya tayar da ƙiyamul laili. Bayan ya idar ya shiga tunanin halin da ya shiga ɗazu. Juyawa ya kalle ta, bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. A fili ya ce, "Sleeping Beauty." Miƙewa ya dawo kusa da ita ya kwanta. Rungumo ta jikinsa ya yi ya cire mata hijabi, yana jin wani irin nishaɗi yana ratsa shi. A haka bacci ya yi gaba da shi. Da asuba Saudala ta tashi tana salati, kallon ɗakin take tana tunanin me kuma ya kawo ta nan. Kallon Abdul ta yi ya idar da sallah yana lazumi, da mamaki ta kalle shi ta ce, "Ya aka yi na zo nan ɗakin?" Abdul ya kalle ta ya ce, "Ki tashi ki yi sallah ba tambaya ba." Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito. Duba jikinta ta yi ta ga babu hijabi, idonta ta kai bakin gado. Hijabin ta gani a ajiye, mamaki ya ƙara kama ta amma sai ta danne ta ɗauki hijabinta ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallah ta yi addu'a sannan ta ce, "Ni ka bani amsa, me ya kawo ni ɗakin nan bayan ni na san falo na yi bacci?" Kallon ta ya ganin yadda take magana ko haɗiyar yawu ba ta yi. Murmushi ya yi ya ce, "Ba ki iya gaisuwa ba?" Buɗe baki ta yi tana kallon Buɗe baki ta yi tana kallon cikin tsiyawa ta ce, "Ka ji wani sabon salo, wai yin brush da tsintsiya. Da in na gaishe ka amsawa kake." Murmushi ya ganin yadda take motsa baki ya ce, "To, yau ina so a gaishe ni." Taɓe baki ta yi ta ce, "Wannan kuma kai ta shafa ba ni ba. Ni dai ya aka yi na zo ɗakin nan shi kawai nake son ji." Abdul ya ce, "Kin san dai ba ni da lafiya amma kike surutu, ko so kike ciwon kaina ya tashi?" Cikin sanyin murya ta ce, "Amma gaskiya ina so." Katse ta yi da faɗin, "Ni bacci nake ji, please ki yi shiru," ya faɗa yana kwanciya a kan gado. Shi kansa mamakin kansa yake, daga jiya zuwa yau duk abin da Saudala za ta yi ba ta ba shi haushi, sai dai ta burge shi. Shiru ta yi a ranta tana cewa ka ji da shi kuma sai ka faɗa min ya aka yi na zo nan. Miƙewa ta yi ta fara gyara ɗakin. Wajen ƙarfe 10 ta fito daga part ɗin ta shiga part ɗin mama. A nan ta gansu gaba ɗayansu suna breakfast. Gaishe su ta yi sannan ta shiga ɗaki ta yi wanka ita ma. Bayan ta shirya ta fito ta yi breakfast ta zauna suna hira. Umma ta miƙe ta koma part ɗinta don tana da aiki a can. Abdul ya yi sallama ya shigo falon, amsawa Iya ta yi tana faɗin, "Lallai mai ƙaton kai jiki ya yi kyau."
Murmushi ya yi sannan ya gaishe su, amsa suka yi suna ƙara yi masa sannu. Iya ta ce, "Yanzu dai babu abin da yake damun ka ko?" Kafin Abdul ya yi magana, Saudala ta riga shi da faɗin, "Kai, jiya ma sai da ya yi ciwon ciki. Na ce zan zo na faɗa muku ya hana ni." Iya ta ce, "Ayya, Allah ya ƙara lafiya," suka amsa da amin. Saudala ta kalli Mama ta ce, "Mama, wallahi jiya da daddare sai da ya." Kafin ta ƙarasa Abdul ya ce, "Saudat, ba ni abinci." Miƙewa ta yi ta kawo masa abincin, zama ta yi ta kuma cewa, "Mama, kina ji, daman na ce sai na faɗa. Jiya kafin ya fara ciwon ciki sai da ya." Katse ta Abdul ya kuma yi da faɗin, "Wai ke bakinki baya shiru ne?" Kallonsa dai ta ce, "Mama, kin gani ko? Ya san ba shi da gaskiya shi ya sa ya ƙi bari na faɗa." Iya ta ce, "To kai in ka san kana da gaskiya ka bari ta faɗa mana." Saudala ta ce, "Ya san ba shi da gaskiya ne shi ya sa, kuma mama kin san wai abin da ya yi jiya fa har da." Tarin ƙarya Abdul ya fara yana bubbuga ƙirji. Cikin sauri Fadila ta ɗauko ruwa ta kawo masa tana yi masa sannu. Mama kuwa sarai ta gane abin da Saudala take son faɗa. Kuma ita ma ta ji daɗin fara tarin Abdul duk da ta san ƙarya yake. Shi kuwa Abdul ganin tana niyyar kunyata shi, shi ya sa ya fara tarin ƙarya. Ɗaki Saudala ta koma da niyyar in an jima sai ta faɗa wa Mama. Hadiza kuwa tunda ta koma gida babu wanda ta sanarwa abin da ya faru a gidansu Abdul. Ta kawar da komai ta ci gaba da shirin biki. Tunda Abdul ya koma fat ɗinsa yake ajiyar zuciya, a ransa ya ce, "Yanzu ba don na yi haka ba da tuni ta faɗa, wai da na shiga uku a wajen Iya." Yana cikin tunani Mustapha ya shigo suka fara hira. A gurguje bayan sati ɗaya. Shirye-shirye ake don an ce tunda Abdul ɗin ya samu sauƙi ba za a ɗaga ba. Cikin satin Abdul ya shaƙu da Saudala sosai duk da ba wani shiri suke ba. Tun daga ranar da ya yi kissing ɗinta bai ƙara ƙoƙarin maimaitawa ba. Don ya san shi zai shiga matsala. Kullum sai Saudala ta yi bacci sai ya ɗauko ta ya shigo da ita ɗaki, idan ta tambaya sai ya ce kansa yake ciwo. Ranar Litinin ya rage saura kwana 4 ɗaurin auren Abdul da Hadiza. Da daddare Abdul ya shigo falo ya tadda Saudala tana kallo ita kaɗai a falo. Zama ya yi a kan kujera ya ce, "Tun ɗazu nake jiran ki amma ba ki zo ba. Bayan kin san ba ni da lafiya." Kallon up and down Saudala ta yi masa sannan ta ce, Duka-duka a nan zan dasa aya, sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata.